Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bidiyon mu na yau yana da matuƙar muhimmanci, kuma za mu so ‘yan uwa masoya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ku taya mu sharing wannan bidiyo domin ta yiwu ta hanyan haka a taimaka ma wasu daga cikin waɗanda suke fama da irin wannan lalura. Na sani cewa a baya a wannan channel mai albarka ta Alwahda Global Herbal Services mun babbayar da maganin wato ciwon daji, musamman ma ciwon daji na mama, wato ciwon daji da yake kama nono ga mata. Mun shashsha bayarwa, to wannan ma wata fa'ida ne za mu bayar mai matuƙar tasiri wanda mun gwada mun ga kuma yana yi. To kuma kamar yadda muka sani, ta yiwu akwai mutane da dama da suke fama da irin wannan lalura, musamman iyayenmu mata da suke fama da wannan lalura, wanda da sun san da wannan maganin mai sauƙin haɗawa kuma wanda yake mai yi, wato mujarrab, da sun yi amfani da shi kuma da an taimaka musu a ɓangaren lafiya. Ga duk wadda take fama da ciwon nono, wato breast cancer, duk wadda take fama da breast cancer, abin da kawai za a nema itaciya ne guda ɗaya mai albarka, shi ne za a nemi bishiyan ƙirya. Bishiyan ƙirya, na sani duk wanda yake zaune a karkara ba ɓoyayyen ice ba ne, idan kuma baka san shi ba a je wajen masu saida magunguna na itace a ce musu ƙirya. Ƙirya bai da wahalan samu, kuma insha Allahu ina kyautata zato ainihin ƙiryan za a baka, saboda abu ne da yake da sauƙin samu, saboda haka shi ba sai an baka wanda ba shi ba ne. To idan aka samu wannan sassaƙen ƙirya ɗin, to sai a zo da shi sai a daka shi, bayan an daka shi sai garin shi sai a maida shi gari mai laushi. Wannan garin mai laushi, idan nonon ya ji ciwo ne, sai a riƙa barbaɗa ma nonon da yake fama da cancer ɗin, da izinin Allah zai bushe zai warke. Idan ma ba nono ba, duk dai ciwon kansan inda ake zaton cancer ne, to sai a barbaɗa mai za a warke. Wannan tsakin sai a riƙa taunawa a riƙa ɗan haɗiyewa, ana taunawa ana haɗiye miyau na shi wannan tsakin, wato garin da aka tankaɗe na sassaƙen ƙirya. Sai a riƙa tauna ƙashin ana tsakin ana haɗiyewa, ana taunawa ana haɗiyewa, da izinin Allah ba za a ɗauki tsawon sati ɗaya ba za a samu lafiya daga wannan ciwon dajin, za a kuma samu lafiya daga wannan laluran da yardan Allah. Ko da ba na nono ba, in dai ciwon cancer ne, za a iya jarabta wannan magani kuma da izinin Allah insha Allahu za a samu lafiya. Ga waɗanda suke son haɗaɗɗun maganinmu suna iya magana ta lambobinmu, har wa yau suna iya tuntuɓar mu ta WhatsApp su ce haɗaɗɗen magani suke. Idan kun tashi tuntuɓar mu a riƙa mana bayani kai tsaye, ba chatting mutum ya ma magana yana jiran sai ka amsa masa ba, ka gaya mana bayaninka, kuma kar ya zama kana roƙon magani ne alhali mun riga mun ba da magani a wannan channel ɗin. Insha Allahu a nan zan sa aya, sai ku biyo mu a wasu sabbin bidiyoyinmu domin ƙara kawo muku abubuwa masu ilimtarwa da kuma amfanarwa. Domin samun shirye-shiryenmu kar ku manta ku danna mana like, sannan ku danna subscribe da alaman ƙararrawa, hakan zai sa idan muka yi sabon bidiyo a sanar da ku. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.